Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Majalisar 'Yan Jarida. Shirin Majalisar 'Yan Jarida dai shiri ne wani tattaunawa da 'yan jarida da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa akan muhimman al'amura, musamman ma manyan labarai da kuke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau kuwa a cikin zauren namu, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, muna tare ne da Honorable Abdulhamid Ɗan Kyarko, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Sannan kusa da shi akwai Honorable Murtala Hassan Muhammad, wanda wato ɗan ɗaya ne da wato tsohon ɗan takara ne a Majalisar Tarayyar Najeriya a kuma mazaɓar Funtuwa da Ɗandume, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda za mu tattauna da shi akan muhimman al'amura da ya shafi sha'anin harkar tsaro da kuma irin matakan da Babban Bankin Najeriya ɗauka na umartar bankunan kasuwanci da su dinga cire wasu haraji domin samar da tsaro ga hanyoyin wato kare asusun ajiyar al'umma daga wata hanya da 'yan damfara da kuma masu ƙoƙarin yi wa mutane satar kuɗaɗe ko damfarar su a asusun su ta yanar gizo. To, Honorable Abdulhamid, bari mu fara da kai. Yanzu bari mu je ga batun tsaro, wanda ke na ga kusan za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin babbar matsalar da ke ci gaba da addabar ƙasar nan. Wanda ke ko a kwanan nan mun ga inda wasu ƙauyuka sama da 10 aka ce sun yi ƙaura a cikin ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Sakamakon kuma yawan hare-hare da 'yan ta'adda suke kai musu akai-akai. Mun riga mun san cewa wannan matsala ba wai jihar Kaduna kaɗai ba. Matsala ce da ke kusan ma duk Najeriya. Amma dai abin ya fi kamari arewa maso yamma. Wani ke kuma mun ga su gwamnonin suna ta faman ƙoƙarin haɗa kai, suna ta ɗaukan matakai kala-kala, suna tafiya zuwa wasu ƙasar waje ma, sun je ƙasar Amurka a kwanan nan, duk dai akan batun tsaro. Kwanan nan ma sun yi wani taro a Kaduna, duk dai akan irin matakan da ya kamata a bi don dai a ga tsaron ya inganta. To da farko a nan, me za ka gaya mana a game da wannan matsala da har yanzu take ci take cinyewa?
To alhamdulillah, ga masu sauraron mu, muna godiya da dama da kuka bamu domin mu dinga ba da namu gudunmawar na farko. Na biyu, gwamnoninmu da suke nan, na alhinin abubuwan da ke faruwa ga 'yan uwanmu, musamman wayanda suke zama a karkarori. Ba su da mataimaki sai Allah. Gwamnoninmu ba su yin abin da ya dace su yi. Abin kunya ne a ce gwamna kana nan a ce 'yan bindiga sun zo sun yaye gaba ɗaya ƙaramar hukuma ko kuma ƙauyuka su kori mutane, mutanen da su suke taimakawa jiha ko ƙasa da haraji da kuma ci gaban ƙasa. Ba zai yiwu ba a ce gwamna kana nan kana karɓar kuɗin shigowa na tsaro kowane wata, shugaban ƙasa daga cikin asusun tarayya ana turawa kowane jiha kuɗi. Domin me? Saboda su ɗabbaka tsaro ga al'ummarsu. Amma kuɗaɗen nan ina yake zuwa, me suke yi da shi? Su gaya mana ya ake yi ya zama an kare al'umma. Kuma na farko kenan. Na biyu, tambayar da na yi, lugudan wuta da sojoji na sama suka yi wa talakawa a Kaduna, har yanzu ba a gaya mana report ɗin da ya zo aka ce a'a, kuskuren da aka yi ɗin nan, me yasa aka yi kuskuren? Ba su da radar ne? Akwai abin da ake kira radar wanda yake iya capturing, ma'ana a iya gane wa'annan 'yan ta'adda ne, wa'annan mutanen suna da makamai a hannunsu, wa'annan mutanen bindigogi gare su, wa'annan mutanen 'yan ta'addan ne da gaske, a'a ko kuma yaya. Har yanzu ba a gaya wa mutane akan cewa ga abin da ya sa aka yi wannan kuskure ba. To za a ci gaba ne da ba su kuɗaɗe suna tafiya ƙasashe na ƙetare suna neman taimako, kuma suna ɗaukan matsaloli suna kai shi waje bayan matsalolin na cikin gida ne? Na farko kenan. Na je ni Kaduna, ni ina daga cikin wanda muka je meeting ɗin Arewa Consultative Forum sati 2 da ya wuce. Na maganan da ake cewa za a ga yadda za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya edition, ma'ana za a ɗan taɓa shi saboda a samu maslaha, a yi kwaskwarima. To amma abin da zai baka mamaki shine wa'yansu ma a cikin manyoyin ma cewa suke akan suna son a samu state police, ma'ana a samu 'yan sanda na jihohi. 'Yan sanda na jiha, idan gwamna yana da 'yan sanda na jiha, ya zai dinga kashe mutane, ya yi abin da ya ga dama, ya yi babakere, ya yi tattaki akan dukiyoyin talakawa, ya kuma ɗaura wanda yake so a lokacin da yake so a yadda yake so. Ba don kuma saboda gwamna idan yana da 'yan sanda na jiha shi ke da hurumin hukunta su, hurumin cirewa da ɗaurawa. To sai kaga gwamna ya daɗe yana abin nan. Misali zan baka, kamar tsohon gwamnan Kogi, Yahaya Bello, idan yau a ce yana da 'yan sanda, me kake tunani? Kare shi za su yi. Wallahi, abin da nake son in gaya maka shine babban matsaloli da muke ciki a Najeriya shine har yanzu gwamnoninmu ba su ga ya dace su zauna. Muna da 'yan doka da muna da sarakunan gargajiya, muna da mai anguwoyi. Yau duk inda aka yi aka samu bakon ido ko kuma bakon kafa ko kuma mutanen da aka ga ba a gane musu ba, ana iya bincikan su.
'Yan uwanmu ne wanda muke zama tare da su suke kawo wannan matsalolin. Idan uwa ta san ɗanta yana da matsala a ƙasa, ta sani. Idan yana daga cikin wanda ke kawo al'umma matsala, ta sani. Me ya faru da mutanen Boko Haram, yaran Boko Haram? Uwa ce take kare ɗanta, tana ganin ɗanta ya je yana da matsaloli. A cikin matsalolin da ɗanta nan yake ya je samowa, ɗantan nan shine zai zo ya zo ya kawo bindiga, ya kawo makami, har ba za ka zama amir ba sai ka kashe mahaifiyarka kafin za ka zama shugaba na Boko Haram. Daga kare ɗa, daga san ɗa, aka ce ka so naka duniya ta kishi. Amma ba zai yiwu a cewa gwamnonin mu kawai mu zo mu zauna, Malam Aminu, muna yaudaran kanmu, ana ba su kuɗi na shigowa. Me suke yi? 'Yan sandan jiha ma ba su da motoci. Me yasa gwamnonin nan ba su iya siya musu motoci na patrol? Yanzu da muke magana shine zaka ga mutum ya yi laifi, babban laifi, an kama shi, bayan wajen wata 3 ko 4 kaga an sake shi. 'Yan ta'addan nan da ake magana, ko kuma 'yan bindiga daɗi, ko kuma wa'annan wanda suke kalubalantar mu a tsaro, ga sanan suna bidiyo, suna zagin mutane, suna abin da suka ga dama. Me yasa ba an rasa inda za a kama su ne? Amma ana da daman da za a iya wa talaka lugudan wuta, amma ba su da daman sanin inda wa'annan al'umma suke, ko kuma wa'annan terrorist din, wannan yan bindiga daɗin, wa'annan mutanen da suke kashe jama'a, suke hallaka al'umma. A ce wai jami'an tsaron mu ba su san inda za su neme su ba, Malam Aminu. Idan ana so a yi zuwa Amerika ba shine ni maslaha ba tunanina. Zuwa yan bindiga daɗin nan ba daga Amerika suke samo tsaro, suke samo abubuwan da suke kai wa mutane hari ba. Kamar yadda suke nan, ba su da jiragen yaƙi, ba su da amotanks ɗin yaƙi, ba su da motocin Hilux ɗin nan, sai dai ma su ƙwace na polisawa ko su ƙwace na sojoji. Malam Aminu, ƙasa idan shugaban ƙasa da gaske yake so yayi, ana so a yi gyara domin Allah, kuma ana so a ceci ƙasar nan, gwamnoni a gaya musu akan lallai kuɗaɗen da ake baku, in ba za ku iya ba, gwamnatin tarayya ita za ta ɗauki dama ta yi wannan abu. Dan ana ba su kuɗi security vote kowane wata, ni ban ga abin da suke da shi ba. An yi lugudan wuta so biyu na kashe mutane wanda aka ce an yi kuskure. An yi lugudan wuta so ɗaya a Katsina, an yi lugudan wuta a Zamfara, an yi a Taraba, an yi kuma Adamawa. Malam.
To amma honorable, kana ganin za a iya cewa babu wani abu da gwamnonin nan suke yi, muddin idan ga irin yanayin da suke hoɓasa kullum da an ce an samu wata matsala, za ga cewa ƙoƙari suke ga cewa sun ɗinke ta? Dan na san yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ko kwanakin nan suka tafiya zuwa ƙasar Amurka, kuma ko da suka je na ga gwamnan ku na jihar Katsina, wani kidawa mun san cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da aka fuskantar wannan matsala. Kusan tun a can ma shi ya fi fitowa ya dinga bayani akan irin wato abubuwan da suka tattauna da kuma irin abubuwan da suka gano da kuma irin ci gaban da suka samu a game da wani tattauna da suka yi. Da cewa to wani ɓangare kuma na ga akwai tsohon gwamnan jihar Jigawa da Sule Lamido ya fito ya yi kace-kace da wannan wato ziyara da suka kai, wanda ya ce kusan sun ƙara tona asirin kansu ne, kuma ya ce sannan sun ƙara ɗaukar wato bayanan ƙasa ne, sun je sun ƙara tona ma kansu asiri. Na daidai ya nuna damuwarsa a game da wannan mataki, ce sam babu hikima a game da wannan al'amari. To amma bisa naka nazarin, kai me zaka ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, yau na zo gaban ku ina so in ba da gudunmuwa ta nima game da yadda za a kawo zaman lafiya, kuma yadda za a kawo zaman lafiya in fact. So hakikanin gaskiya, cikin gwamnonin nan da kake magana, akwai wanda suka yi ƙoƙari, kamar wanda ya jagorance su, shi duk Dr. Umar Dr. Dukku Umar Radda, shi ya jagoranci wannan tafiya, ya jagoranci gwamnonin domin su je su tafi America su zauna a tattauna akan matsalar wannan tsaro kuma a nemi solution. Well, abin da suka yi din yana da kyau, amma kuma daga nan ma za a iya a shirya yadda za a yi a ƙara magance wasu abubuwan.
Ba sai sun je Amerika ba kenan?
Yes.
Wato ka goyi bayan zuwan su ma da suka kamar sun ɓata kansu lokaci ne kenan ta wani ɓangare.
A'a, zuwan yana da amfani, but amma ko ba a je ba din, akwai hanyoyi da za a iya samun solution.
Maslaha.
Yes, akan wayannan akwai, tunda daga can din ma su ma kansu za su iya ba da gudunmuwa. Amfanin zuwan shine gudunmuwar da za su iya zuwa su samu shine kaman da za su zo su ƙara taimaka ma security akan maganar geoimagery, which is new mapping.
Wato hanyoyin da za a bi a ga cewa an kawar da matsalar.
A new mapping is a technology na Na cutting edge approach da za a iya sorting out na problem din. Saboda me? Yawancin barayin dajin nan, inda suke locating wuri ne ungoverned space, abinda ake kiran wurin kenan, inda kamar babu gwamnati, babu appearance na gwamnati ko presence na gwamnati a wurin.
A wajen.
So ta ya za a samu presence na gwamnati a wurin? Mapping ɗin da muke amfani da shi a ƙasai tun nan 1985 ne. So ya kamata a ce a introducing wani new map da za a yi zip coding ƙasar gaba ɗaya. So zai providing ma su security agencies, especially military, kamar abin da ake kira geoimagery. Geoimagery wani abu ne da yake, I think idan aka yi shi, it is for a military purpose. Shine military za su samu access the information, da kuma su kansu police za su samu access da information na wuraren da ake aikata wa'annan laifukan, ko kuma idan an saci mutanen, inda ake zuwa ajiye su, za su ga abin, gwamnati za ta ga abin, za ta gan shi kamar a zahiri. Zai taimaka ma security sosai wurin magance wayannan tsaron. So it's a new technology wanda I think ba zai taking ɗinsu, ba zai taking in less than a year za a iya providing wannan abin. So kaga idan aka yi wannan, kaga babu wata hujja da za a iya zuwa da ita a ce ba a magance, ko kuma su ba su san inda suke ba, inda aka samu wannan damai. Kuma ita kanta wannan damai za ta ƙara boosting our economic wannan growth.
Za ta ƙara ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya.
Yes. Exactly. Sosai ma kuwa. Saboda at least in aka yi shi, maybe zai iya generating, idan kuka yi research za ku iya gani, zai iya generating, I think in less than 2 years zai iya generating 24 $21 billion. Both military and paramilitary, dole kowa zai biya wurin amfani da wannan technology, da wannan new mapping din. Kaga agricultural activities, kamar especially wannan me suke wannan mechanized farming, to ba zai iya yiwuwa ba sai da wannan zip code, sai an yi new zip coding na kasai. Sannan gaba ɗaya wannan dajin, especially dajin Maiduguri da dajin Birnin Gwari, kaga wannan area su ne ungoverned spaces inda babu, kamar ma babu gwamnati ma a wurin. Tunda kaga akwai magana da ake part of drivers na insecurity din da suka yi discussing a can guda uku da yake magana, da ake maganar kamar lack of education.
Wato ƙarancin ilimi.
Yes, ƙarancin ilimi, babu ilimi ga al'umma. Sai na biyu kamar maganar abject poverty.
Wato talauci.
Talauci mai sosai.
Kamari.
Sai kuma na uku za ka iya maganar
Ko ƙarancin kula da lafiyar al'umma kansu.
No, ba shi ba, unemployment. So unemployment kuma shi ma yana tahowa. Akwai wasu gwamnoni kuma da su suke kara taimakawa wurin lalata tattalin arzikin jihohin. Ka fahimci abin da nake nufi?
Kamar ya kenan?
Eh, akwai area da ake lalata tattalin arzikin al'umma. Akwai inda za ka ga abin da yake supporting economy din, duk da bai kamata a ce za, idan aka ce ba mu da time da za a ce za a zauna a yi bayani akan wasu abubuwan, a yi rigorous analysis akan problem din na wasu state din, wanda idan aka zauna aka yi lissafi critically, so za a gane cewa akwai wanda ke akwai cikin gwamnonin na North East din da suke sabotaging economy din state din, amma maybe kila ko ba su sani ba ko kuma sun sani, deliberately maybe suke yi. So solution towards wannan problem din shine dole sai an dawo an yi inventing wannan new technology din da maybe akwai irin su ghost machine za a iya fighting insurgency without even ma wanda zai zo. Yanzu kamar misali, lokacin da aka zo aka kama wani dan America, da kansu suka taho daga Niger, su Americans din suka ɗauki nasu suka tafi da shi. Saboda me? Saboda suna da kayan aikin da za su yi.
Na su gano da abubuwan suke.
Sun san, yes. To kaga kenan Tafiyarsa America din tana da muhimmanci in har sun yi amfani da tafiyar wurin hanyar da za ta iya musu amfani.
Idan dai America a gaske take.
I hope ka gane abin da nake nufi. So idan aka ce sun yi utilizing wannan opportunity din on appropriate way, so kaga za su iya zuwa su nemo maganin abin, ko kuma ya zama kawai an ji ne an shawagi kawai an dawo idan ba a yi taking action ba. So amma tafiyar su din muna fata kuma muna so mu ga outcome din me zai zama. Amma wannan yana daga cikin abin da ya kamata a yi supporting nasu, a zo a yi new zip coding na ƙasar gaba ɗayan shi. Yana daga cikin shawarar da ya kamata a ce an ba da. Sannan akwai alaƙa tsakanin gwamnati da su ɓarayin nan.
Gwamnatin tarayya ko ta jiha ko
No, akwai alaƙa da ya kamata. Akwai alaƙa kai, sorry, akwai alaƙa tsakanin community, su inda ake zuwa ana kakkashe wai. Ya kamata a ce gwamnati ta gyara alaƙar ta da su, saboda wannan alaƙai abu ne wanda ya kamata shi ma a diba. Yanzu idan ka lura za ka ga a baya 'yan Boko Haram sukan yi empowering ma community saboda su jajjawo mutane waɗanda za su shiga cikinsu a ci gaba da yin ɓannar da ake yi. To alhamdulillah gwamnati ta yi ƙoƙari akan empowering wasu. To amma shiga area wa'annan wuraren don a jajjawo irin wa'annan mutanen da za a zo a ba su damar da za su yi benefiting daga cikin irin abubuwan da ita gwamnatin tarayya take warewa wanda za ta yi empowering irin wa'annan mutanen. So in gwamnati bata empowering nasu ba daidai, to wa'annan mutanen kada hukumanta za su koma ne su jawo ire-iren su, tunda ɓanna suke yi, sai sun san kuma hanyar da za su bi su jawo mutane, sai su taimaka musu easily, sai su jawo mutanen cikinsu, sai a ci gaba da yin ɓannai. Kaga ana ta ƙara samun suna ta ƙara samun karuwa kenan maimakon a daƙile abun. So a alaƙai ina son in yi magana a alaƙar, ban gama magana ba.
Honorable Abdulhamid, bari mu je ga kamun dawo maka tambaya.
Akwai alaƙa tsakanin community da ita gwamnati, amma a nan zan iya cewa kaman an yi losing trust tsakanin gwamnati.
Ba yarda kenan.
Eh, kaman an yi losing trust tsakanin gwamnati da community. Sannan banda trust din ma, confidence ma, kaman community din ba su da confidence.
Wato ba su da ƙwarin gwiwa kan cewa gwamnati za ta iya yin.
Eh, ba su da confidence. Kuma su kansu 'yan community din za a iya amfani da su, tunda kamar era din da muke, kamar cutting edge era, which is postmodern era, kaga za mu iya cewa dole there must be an involvement of even more community da za a iya providing solution over wannan problem din, tunda dole ake amfani da information. So information ma dan ƙauye zai iya ya sourcing information ya ba gwamnati dan a utilizing nashi. Amma the best way shine a kawo new technology devices da za su yi amfani wurin identifying wa'annan areas din, especially kamar irin wa'annan su ghost da irin su dragon ɗin nan, wa'annan machines din.
Honorable, misali, babban abin ya honorable ya kawo ta magana akan abin da ya shafi rashin wato yarda tsakanin su al'umma da kuma gwamnati, da kuma yadda ake samun ma'alaka tsakanin su kansu al'umma da 'yan ta'adda. Wani a lokacin ana ganin cewa su kansu al'umma ma suna taimakawa 'yan ta'addan ta wajen su ba su bayanai. Wani kina gwamnati nan da yawa sun tashi tsaye domin daga cewa sun yaƙi informers ɗin, kamar jihar Zamfara ma har doka aka sa duk wanda aka samu yana ba da bayani ga su 'yan ta'addan nan hukunci ne na kisa. Kuma sannan jihar Katsina ma na ga tun tsohon gwamna Aminu Bello Masari ya daɗe yana kokawa ga irin wannan abu. Sannan kuma gwamnan ne yanzu ma shi ma ya fito ya nuna cewa akwai damuwa ga sha'anin harkar tsaron nan, domin ya fito ƙarara ya ce matsalar tana da yawa, kuma abin da suka ganowa kenan kusan mutane da ɓangarori da yawa sun shiga cikin wani al'amari.
Eh, to ya kamata in ce wani abu a nan.
Eh, to kamun zo gurin ka dai bari mu ji shi wannan.
Eh, amma ai wurin da ya kamata ni in yi magana ne, daga nan sai abokina Abdulhamid sai dora.
To bari mu ji tunda kai ka fito daga jihar Katsina.
Eh, a jihar Katsina gaskiya an fara samun rashin tsaron nan ya yi kamari bayan shi ma ya bar gwamnati.
Kila ba maki.
Amma to be honest and sincere, Dikko kamar limami ne a wurin kawo solution wurin na wannan problem ɗin, saboda Dikko shi ya fara introducing wa'annan mutanen da suke kamar vigilantes ake kiransu ko, Shi ya kawo su kamar 'yan waɗanda suke 'yan sa kai ɗin nan, 'yan sa kai, ya assasa su kuma ya ba su dama, ya ba su makamai.
'Yan sa kai.
Compared to the previous government, ko mota ba a taɓa siye ba aka ba 'yan sa kai don su yaƙi 'yan ta'adda.
Su 'yan sa kai. 'Yan ta'adda.
Amma duk ya sayi motoci. Magana da kake, Abdulhamid, shine yanzu nake so in tunatar da kai, shi ya fara siyan motoci, ya sayi makamai, ya rarraba ma wa'innan mutanen, kuma yasa aka ba su training, aka ɗebi officers da suka shiga cikin suka ba su training, wanda an ci ƙarfin wasu abubuwan kuma ana ƙoƙari wurin wa'innan abubuwan. Sannan sauran state ɗin sun kalla wannan abun da aka yi kuma suna kai suna kwaikwayon wasu abubuwan. Kuma in dai aka mai da hankali akan abin, aka ba su ƙarfi, aka ba su dama, don Allah ya na ga cewa abin zai iya zama labari.
To amma kai honorable, ka gamsu da cewa irin wannan matakan da ake ɗauka su ne za su taimaka a gano bakin zaren koko?
To alhamdulillah, kaga kamar yadda ya ta bayani, na ɗauki abubuwa da yawa. Gaba ɗaya ban yadda da wani bayaninsa ba na bayanin wai sun je ne domin su samu wasu na'urori wanda za ta zo ta taimaka domin leƙo waɗanda suke cikin sansani ko kuma dajajjuka wanda ba a iya gani.
Ai aiki da su.
Shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ba a taɓa ba a tarihin Najeriya wanda ya ba da kuɗi ko kuma kaso mafi tsoka ma jami'an tsaron Najeriya. An siyo jirage Super Tucanos, ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. A cikin Super Tucanos ɗin da ake magana, ni ɗin nan Allah ya bani dama na je kusa da wasu manyan sojoji, kuma na yi magana da manyan sojoji. Kuma lokacin nan idan shi honorable zai duba a cikin Super Tucanos ɗin nan, tana da abin da ake kira Cardio CP2R. Cardio CP2R shine duk tsawon nisan da kai ko a cikin gajimare ne, tana da wasu kamara, ma'ana wasu abin da yake iya kallon ƙasa. Idan ma cikin jeji ne, tana iya leƙawa ta nuna maka akwai object, kamar ma'ana in akwai mutane suna wucewa, in motoci aka tara, in kuma wani abu ne wanda zai kawo barazana ga al'umma. A wayannan jiragen da ake bayani, wanda jirgin da ta je ta kai wa mutane hari wanda suke biki na Maulidi a jihar Kaduna, tana da wannan abin. Maganan da nake maka shine gwamnoni suna amfani da haka, ni a tunanina, a ra'ayina, gwamnoni suna amfani da haka ne domin me? Domin su tabbatar da su nuna akan babu tsaro a jihohinsu, saboda me? Su ci gaba da samun kuɗin shigowa. Amma babu dalilin da za a ce mun duk kaf Najeriya. Ka je ka duba yawan makamanmu, kuma ka duba a Afirka a yadda ake magana. Najeriya tana da makamai waɗanda a makaman da muke da su, kuma ka dakata, ai na baka dama ai.
Kana ji?
Makaman da muke da su yanzu hakan nan kuma muna da, kamar yadda ke muna da wasu abin da ake kira mai sunansu drones, super radar drones ake kiransu, MLR, suna nan ana iya tura su, jirage ne mara matuki wanda suke zuwa su je su gano inda 'yan ta'adda suke. Kuma a duk da ake hakan nan akwai na'urorin da yake ganowa. Yau idan na yi bayani da wayan salula, cellular phone, zai iya nuna inda nake. To kuma waɗannan 'yan ta'addan da cellular phone suke amfani, idan na yi laifi ɗan sanda ya san inda zai kama ni, soja ya san inda zai kama ni, SS ya san inda zai kama, hatta NIA sun san inda su kama ni, amma ba a san inda za a kai wa waɗannan 'yan ta'addan hari ba. A gaya mana cewa yau irin mutanen da aka yi kuskure aka kakkashe ɗarurrukan nan, a ce mana yau sun ce su ce sun yi kuskure sun kashe 'yan ta'adda haka. Kuma ban ce maka wai tafiyansu Amurka bai da amfani gaba ɗaya ba, amma ni a tunanina a nan Najeriya idan za a ba wa 'yan sanda dama a siya musu abin da ya fi dacewa, kuma shugaban ƙasa da gaske yake ya ce na baka wata 6 zan kore ka, ya kira shugaban sojojin ƙasa, shugaban 'yan sanda, shugaban sojojin sama, shugaban sojojin ruwa, ya gaya musu na baku wata 6, ina so a cikin mutanen da ake kashewa dubban nan, in aka kashe 200 dukanku za ku tafi, kaga abin da zai faru. Kuma abin da suka ce suna so a ba su na ayyuka, kaga a ba su, ka gani. Kuma abin da nake maka magana shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su kashi 70 ga abin da suka nema. A yanzu da ake magana, Malam Aminu, na tabbatar da abin da na'urori da ake amfani da su domin a tabbatar da an samu maslaha ga tsaro a ƙasar nan. Akwai abin da shi yake faɗa ɗin da suka je nemo a America mana da ita, saboda NIA da DSS suna da haɗin kai, akwai cohesion, akwai coalition, akwai haɗin kai.
'Yan sanda da sojojin ƙasa suna da haɗin kai, suna zama su discussin, ma'ana su yi wa kansu bayani ko kuma su zauna su magantu akan ga matsalolin da muke da shi, mu ga abin da muke da shi, su taimaka wa 'yan sandan ƙasa akan ga abin da ya kamata ku yi, sojojin sama su ce ga abin da muka gani, su gaya wa sojojin ƙasa akan cewa guri kaza akwai abin nan, za mu yi lugudan wuta, kuma waɗanda za su fito da gudun nan akwai. Babu haɗin kai. A zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka samu da sojan sama da sojan ƙasa ba su shiri. Ta ina ne za ku kare ƙasa, Malam Aminu? So bayanin nan ba bayani ne na siyasa ba, bayani ne na yadda za mu yi mu tabbatar da yau mu ma mun ba da gudunmawa mu, saboda 'ya'yanmu za su zo su shiga, ba mu san halin da su shiga ba. Maganar da nake yi shine a yanzu da nake maka magana, a 'yan ta'addan nan har gobe da mashina suke amfani ba da motoci ba, a'a, ba wai suna shigowa har su yi biki, ana gani su yi a TV. Kuma kar ka manta, yau idan na tura message a WhatsApp an daga nan, daga gidan talabijin ɗin nan, idan na tafi zai iya nuna lokacin da na tura kuma a inda na yi. Akwai na'urar da yake iya nuna daidai inda kai, ko da ka yi deleting. A nan Najeriya akwai shi. Saboda wannan abu bai wuce kwana 3 ko 4 ba, akwai wani bincike da ake yi, wani abu ya faru, mutanen suka tura message, suka tura wani bayani, bayan sun yi suka yi deleting, kuma aka je aka sake dawowa da bayanin, aka ya koma cikin wayansu, aka ce musu ba an yi kaza ba, an yi kaza ba, suka ce to saboda haka idan an shirya kare ƙasar nan za a yi. Malam Aminu, ƙasar nan ba mu da ƙasar da ya fi Najeriya, ba mu da ƙasar da ya fi mana al'ummar mu, ba mu da inda ya fi mana jama'an mu. Kuma aka a turance suka ce there is no Nigeria is more Nigerian than any Nigerian. Ma'ana an koma ne ana siyasa tare da al'umma. Amma yau lokacin zamanin mulkin soja, ka bari a ce yau soja a ce su suke mulki, ka gani yau inda soja suke mulki, wallahi babu rashin kunyan da za a ci gaba da yi haka. Amma ni abin da na sani shine wannan gwamnati da ta shigo sabon gwamnati ne na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Ina masa kyakkyawan zato akan na fara ganin bambancin gwamnatinsa da gwamnatin da ta gabata, saboda gwamnatin da ta gabata ta sassaya makamai, amma ba ta sa ido ga waɗanda abin da ta saya, ba ta jan kunne ga ministocinta, ba ta jan kunne har ya zamanto a ce kana shugaban ƙasa a ce sojan sama da sojan ƙasa ba su shiri. A ce wai soja yana buga waya yana cewa wai yana jira, yana ga 'yan ta'adda, wai yana jira a bashi command daga Abuja. Kuma ka je filin fagen yaƙi ana kashe mana 'yan uwa, ana kashe mana al'umma, ana kashe matasa, kuma a ce wai wani akwai wani maslaha ko kuma a wani turanci da za a yi. Malam Aminu, babu wani turanci da ya kamata su zo su zauna a Najeriya a duba a ga me ya kamata a yi. Makaman nan da wa'annan 'yan ta'adda suke da shi, makaman sojojin Najeriya mu da ake magana wai 'yan ta'adda suna da makaman da ba sojojin Najeriya ba su da shi, ƙarya ake.
To ina ganin kan mu je hutun rabin lokaci, za mu je, bari mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo, honorable, sai mu ji naka ɓangaren. To jama'a masu kallon mu, shirin majalisar 'yan jarida kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB. Da haka nan za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Da haka nake cewa ku dakace mu.
In za ka yi siyasan ka
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ce mai wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na majalisar 'yan jarida. To Honorable Murtala Hassan, bari mu je ga wannan mataki da babban banki ya ɗauka, inda ya umarci bankuna da lallai su rinka cire wani haraji wanda ke kuma wannan kuɗaɗen ana so za a dinga amfani da su domin a dinga yaƙar wato masu amfani da yanar gizo ko kuma irin 'yan damfara. Duk dai abu ne wanda ya shafi sha'anin harkar tsaro. Wasu ne sun fara haifar cece kuce, suna ganin cewa wannan abin da za a cire, suna ganin cewa kamar wata dabaru ne da ake so a dinga cutar wato masu mu'amala da asusun ajiya a bankuna. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ɗaukar wannan matakai zai taimaka wurin samar da tsaro ta nan ɓangaren. Amma a naka nazarin da kuma abubuwan da ka duba game da wannan mataki da ake so a ɗauka, kai me ka fahimta, menene kake ganin tasirin wannan ko kuma akasin haka?
Akwai alaƙa Tsakanin abin da muka tattauna a baya da wanda muke tattaunawa a yanzu. Maganar su yadda waɗannan mutanen suke kwashe mutane da wannan cyber security ɗin nan da ake magana suna da alaƙa. Amma alaƙa zan alaƙanta ta da amsar da zan ba shi honorable na maganar kamar recklessness na su governors.
Gwamnoni.
Ba wai ina defending nasu ba ne ba. Duk abin da zaka faɗi ga mutum, ka faɗi gaskiya. Ya zama duk wani analysis da zaka yi, you should be objective, kuma ya zama scientific analysis, ya zama abin da ka sani din ne kake gani. Watakan wannan cyber security da aka ce za a ringa ware ma kuɗin, abin da muke ba gwamnati shawara shine ta amfani da wannan kuɗin ta hanyar da ta dace wurin providing wannan wurin designing wannan new map ɗin nan. Idan aka kamar yadda na ba da shawara a baya, idan aka designing new map din, to kaga babu wani uzuri na cewa ba a san yadda suke ba. Magana da nake ta maka kenan, ina ga amma kila kai baka fahimci abin da nake magana ba, na magana zip coding, new zip coding, wanda idan akwai wasu military, ka tambaye su, ka ce musu menene geoimagery, za su gaya maka. Wanda suka san senior officers, ku yi magana da su, za su faɗi maka. Magana ce ta yadda za a gane inda ake ta'addancin nan. Borders ɗinmu ba mu da wani information na wannan territorial boundaries ɗin da za a iya identifying even our borders, saboda mai lack of wannan abin da ake magana. Daga wannan geometry din, which is new mapping, za a gane gaba ɗaya borders ɗin da yake tsakaninmu da Niger, tsakaninmu da Benin, tsakaninmu da Chadi, tsakaninmu da duk waɗannan ƙasashen da suke kewaye da mu. In akwai wani abu da zai shigo, daga nan za a identify ma inda ma ba a yi discovery ba a baya. Idan suka introduce wannan abun, sannan zai generate ma gwamnati, I think it's going to cost them maybe $0, because idan aka yi abun in 2 years, in less than 2 years, zai generate almost $21 billion, saboda immigration za su biya, customs za su biya, police za su biya, military su ma za su biya, FIRS za su biya, saboda generating revenue zai marking, zai tagging duk wani kamfani da kuma inda kamfani yake located, da za a yi generating kuɗin a samu abin da ake nema cikin sauƙi. So kaga idan da matuƙar aka jaraba wasu abubuwan, tunda maybe akwai abin da za a yi mounting a wasu wuraren wanda ɓarawo in aka ce mai ma ya je ya yi abin, bai isa yi ba. Saboda me? Abin da yake control ɗin ɗan adam, duk abin da ɗan adam ya san ana kallon shi, ko ɓarawo ne ya san ana kallon shi, bai zuwa ya sata. Saboda idan ka je ƙasashen Turai, za ka ga an rubuta maka "Beware, you are under surveillance." Ba za a ce maka komai ba, kuma ba a ajiye kowa ba, amma cameras ne. So wannan cameras ɗin da kake gani, ka san cewa idan ka aikata laifi za a kama ka, sai ka fasa aikata shi.
Tunda ka san ba za ka tsira ba.
Saboda ka san ana ganin ka. Kaman misali, bari in baka wani misali yanzu maka akan magana divine control da ake magana. Kaman kai yanzu ka yi imani da cewa akwai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da abin da ya zo da shi littafin Allah ne, amma baka taba ganin Allah ba. So amma ka yarda da cewa yana ganin ka inda ba ku wanda ke ganin ka, kai ka yarda da haka, kuma kowa ma ya yarda da haka. Me yasa kowa ya yarda da wannan cewa ana ganin shi ɗin nan? Ai sai means of control, control ne, divine control kenan. So tunda har akwai irin wannan daga wannan divine control din aka sa wannan control din ya samo asali, artificial one din wanda za ga an yi mounting cameras. So tunda akwai wannan, so ta yaya za a yi a zo a yi exercising wannan control din on governed areas, wanda za gani on governed spaces, kamar akwai wuraren da za a iya mounting cameras irin su ghost machines din da za su iya detecting irin wayannan mutanen, wanda za su yi heat din ma mutum suke identifying, ba wai ma mutum din ba gaba, in akwai heat na mutum zai detecting. Akwai wanda yake reaching more than 2 kilometers, 1 kilometers, So idan aka samu wannan equipment din, wa'innan wa'inda kai mentioning su Super Tucano ɗin nan, ba za a iya amfani ba, dole sai akwai new mapping a ƙasai. Saboda in babu new mapping, idan ka tuka shi ina zai je? Inda zai je ba wanda ya sani. Kowannan drones din da ake magana su kansu, dole in aka samu, idan aka yi new mapping, zai ba da easy access to duk inda ake so. Habbuka za su yi mata namba. So wannan yana daga cikin abin da idan Allah ya sa aka same shi,
Wato kana ganin za a samu mafita wannan ɓangaren.
za a iya samun mafita. Kuma ba a Najeriya ake yin wannan abun ba, ko Israel da kake ganin sun ci gaba, duk wa'innan abubuwan ne.
To amma
Yes, bari in kai ka, bari in gama.
ai muna duba lokaci saboda yanayin da talaucin namu yake, tunda na san wannan bayanin da kai mutane za su, amma dan akwai lokaci za mu ƙara dawowa gare ka.
Eh, ai ina so in faɗi maka akwai developed countries
Eh, za ba mu je developed country nan.
ko kuma global north.
Honorable, kai a naka tunanin. Eh, to za mu dawo nan ɗin, amma kai honorable, a naka tunanin, kana ganin wannan tsarin da aka ɗauko ɗin, kai kan ka gamsu da ko kana ganin cewa akwai wasu dabaru kamar yadda shi honorable ya ce abin ma zai ƙara taimakawa wajen samar da kuɗaɗen shiga, ko ƙila saboda wannan hikima ce ake ko hakan, ko kuma kai me ka karanta?
To alhamdulillah, a Malam Aminu ya yi bayanai masu matuƙar amfani, kuma a bayanansa ni dai na aiki da minista na ma'adanai, na yi masa SA, kuma na san me ake kira geological survey. In ana maganan geological survey bai da bambanci da abin da yake faɗa. Kuma muna da abin da ake kira National Boundary Commission. National Boundary Commission sun san duk inda yake da iyaka a Najeriya, ko jiha da jiha ne, in kaga ana rikici. Kuma banda haka kuma abin da yake faɗa ɗin, me ya aka yi wa Najeriya ta san iyakanta tsakaninta da Kamaru? Ya aka yi Najeriya ta san iyakanta da Ghana? Ya aka yi Najeriya ta san iyakanta da wasu ƙasashe? Ya aka yi aka san iyakan Najeriya da ita da Kwatano? Ai in ba wai don wannan abubuwan ba da ba a san iyakoki ba da yake faɗan cewa wai wa'annan Super Tucanos ɗin da sauransu. Super Tucano nan an ƙirƙire shi ne ma Najeriya, ba wai an yi wa wani ƙasa ba ne. To saboda haka tana da geological map ɗin Najeriya, ma'ana yadda kake ganin map ɗin Najeriya a yadda kake gani jihohi da komai da ƙaramin hukumomi, tana da abin da ake enhancing, ake iya dubawa a ƙaramar hukuma guri kaza har da sunanta ma ƙaramar hukuma yana iya nunawa. Abin da yasa kuma nake wannan bayani shine idan kana neman ma'adanai kowane jiha ne, in kana da cardio CP2R ɗin nan, geological surveyors su za su je su nuna maka daidai inda wannan abu yake, kuma za su gaya maka irin ma'adanan da yake ƙasa da kuma irin quantity din, ma'ana yawan shi da kuma ingancin shi. Shi yasa ake cewa sai kayi abin da ake kira drilling. To drilling din shi yake wa mutane wahala. Ina maka magana kamar abin ma'adanai kenan. Abin da ya kawo mana wannan bala'i da kake gani da sauransu, yawan ma'adanai ne kawai da muke da su. Mai yawan ma'adanan nan da yake faruwa shine me yasa yau baka jin a ce an shiga gonan wane ko kuma an shiga gurin da wane yake tono ma'adanansa? Da ana cewa wai ko mutane suna cewa wai an ga jirgi ko helicopter ya shiga Zamfara. Abun tausayi da dariya yake bani. Babu dalilin da jirgi zai je ya sauka a cikin gona ba a sani ba, ba filin yaƙi ba ne. Yadda yake magana shi honorable yana bayani akan cewa wai ai sojoji zai ba su wahala saboda ba za su iya ganewa ba. Me yasa sojojin wani ƙasa suke iya zuwa har su je su shiga jeji su je su yi yaƙi? Najeriya da wannan makaman ta shiga ƙasashen da ta je ta ciyo musu 'yanci, ta shiga Sierra Leone, ta je ta Liberia, ta je ta ƙasashe nawa, kuma ta ciyo ta karɓo musu yanci da wa'annan na'urorin ta yi amfani. Malam Aminu, magana ne na yadda za a inganta ƙasa. Idan ana so a inganta ƙasa, wannan abu ne mai sauƙi. Wa'annan Super Tucanos ɗin da aka yi fa ba wai na a'a 1999 ba ne ko kuma na 1980s. A'a, lokacin da aka yi mana su na 2023, akwai ƙarshen wanda aka turo ma na 2023 ne ba. Ba a duniya ma tana daga cikin wacce take amfani, na ganta Malam Aminu. Kuma ni duk abin da nake maka bayani akai shine yayi magana na maganan wannan radars din. In kana ba shi zai nuna maka daidai inda kake, ba ma wai sai military kadai sai sojoji ba. Akwai geological survey ba sa iya karɓan sa masu nemo ma'adanai sai sojoji, sai ma'ana sun rubuta takarda wa wanda yake ba shugaban ƙasa shawara tukunna, saboda a san kuna da wannan abu.
Saboda wannan abu ne wanda ake amfani da shi, wanda shi ma yana iya taimakawa na gurin tsaro ko kuma na kyautata tsaro ko kuma na tabbatar da an inganta tsaro. To saboda haka bayaninsa yana kan gaba, amma ina so ya gane akan cewa wannan abin da yake cewa babu shi a Najeriya ba haka ba ne. Sai dai ana in ya ce ana so a inganta, a kawo wani mafi inganci, to sai in yaddan masa. Amma a ce wai waɗanda yanzu suke nan suke sace-sace, suke kashe mutane, amma suna iya buga waya, ya me yasa bai yi maganan inda suke iya buga waya ba? Tunda ɗan sanda yau idan ka buga waya a guri, ko kuma ogan SSS sun san inda kake, sun san abin nan, tunda kana amfani da mast ne, ma'ana abin da ke kawo maka bayani na salula, ai yana iya nunawa inda kake da inda ka buga waya da kuma inda ka tsaya a ƙarshe. Turu menene, ko ka cire sim card ɗin wayanka yana iya nunawa. So saboda haka babu alaka da abin da yake faɗa, sai dai in yana so ya ce akan za an sun je ne domin a inganta wannan ita na'ura da suke so su kawo. Gwamnoni in suna wannan magana a gwamnan, kamar yadda duk ya yi ƙoƙari ya taimaka wa vigilante, ma'ana 'yan sa kai, gwamnoni guda nawa suka yi? Boko Haram muke magana da su, Zulum ya yi iya ƙoƙarin da zai yi. A daina ma maganan wani abin nan. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ai yayi ƙoƙarin daƙile maganan Boko Haram, amma yanzu me ya faru? Yan Boko Haram ne suka canza suka koma yan bindiga daɗi. Kuma da ake maganan object talauci, an kashe wa mutum al'ummarsa, an cire kamar makiyayi, an kwashe hannunsa, an sa masa bam. Sojoji ma suna daga cikin wanda suka kashe wasu Fulanin. A ce Bafulatani ya tashi ba makaranta, ba shanu, ba ilimi, ba komai, me kake tunanin zai yi? Kuma shi tunaninsa a jahilcensa shine bari ya ɗauki makami. To saboda haka, Malam Aminu, wannan abu ne wanda dole ne gwamnati ta tabbatar da ko shanu kake da shi a misali, ko kaji kake da shi, guda nawa kake da shi, me yasa kake da abin nan, kuma kana ba da haraji, an saka kamar yadda yake magana akan kowane bukkoki za a masa nan ba wannan na yadda. Amma bayanin wai babu na'urar da za ta iya ganowa, ban yadda da wannan ba. Ni ba ɗan sanda ba ne, amma ina gaya maka akan cewa a cikin waɗanda suke ba da tsaro a ƙasar nan sun tabbatar mana akan akwai bindigogi ma kawai wanda take iya gane 2-3 km idan akwai ɗan ta'adda.
To da cewa lokaci na hararan mu, wanda haka wanda za mu ba ku da minti 2 haka dan mu ji wani ɗan ƙarin haske na san za ka yi mana.
Yau. To alhamdulillahi, har yanzu dai ina so in ƙara tunatar da kai, abokina, game da wasu abubuwan da kai kamar maybe baka fahimci abin ba, amma zan fahimtar da kai ko da idan mun bar nan ne.
To a taƙaice dai masu kallon masu ma za su ɗan ji ko yaya a ɗan gutsara musu.
Magana ta mapping da kake yi, ana sabunta shi ne. Shi mapping din ana so duk shekara 10 zuwa not more than like 15 to 20 years a canja shi. Shi fa wannan tun 1985 aka yi namu. Me yasa in ka je ka siyo mota a nan GPRS baya yi? Saboda me? Saboda map ɗin da muke amfani da shi ba irin wanda zai amfani, zai zama mai amfani ba ne ba mu a gare mu. Shi yasa ba zai amfani ba, za ka ga baya working. So amma irin wannan ko inda ke amfani da motoci za su iya amfani da shi, ka gane ko? So kuma abin da ake amfani da shi, duk abin da za a ce idan za ka yi quick response, za ka yi taking like awa ɗaya. So shi wannan magana da nake maka, a minti 5 za ka je kai quick response. Ai ba wai in an gane inda suke, kafin a yi reaching inda suke sun tafiya su. To ta yaya za a magance wannan matsalai? Ka fahimci abin da nake nufi? Kamar yanzu idan barawo zai aikata laifi, ko kuma wayannan yan ta'addan za su aikata laifin, da yan Boko Haram da wayannan su bandits din, akwai wuraren da reaching nasu kafin ma ya identify ne inda suke, lokaci ya ƙure. So idan aka ce an yi wannan, an introduce wannan new mapping din, so easily za a iya samun wannan damar da za a zo a je a yaƙe su. Sannan kuma abu na biyu da na so in ƙara ɗan tsokaci a kai, akan maganar inda ake ɗan kawo matsaloli.
To ina ganin kila ba mamaki na Saboda lokaci ya riga yi.
Bari ka ji. A'a, sai na ƙarasa. Kana ji? Kamar youth, matasanmu, ya kamata a ce an samu yadda za a yi providing musu vocational skills na yadda za su yi su samu wasu damar da za su iya exercising business nasu, ba wai a ruguza su ba kamar yadda na faɗi maka. Akwai state ɗin da a North East wa'inda suna daƙile, ni scientifically na san wannan abun, wanda hanawa suke ma a business ɗin. Wasu business ɗin da za su kawo mutane damar da za su samu abin da Za su taimaki mutane kuma su rage ma gwamnati lodinta. So amma sai a ringa kulla wasu abubuwa na sharri, ana bata ma wasu, ana bata musu suna dan a achieving wani interest na wasu, maybe or their personal aggrandizement.
To ina ganin honorable, anan da zamu da samu aya saboda lokacin ya riga ya ƙure gaba ɗaya. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abun da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin na majalisar 'yan jarida na wannan rana. A madadin shi Honorable Murtala Hassan Muhammad, wato ɗan takarar majalisar tarayyar Najeriya a zaɓen da ya gabata a yankin Funtuwa da kuma Ɗandume, sai kuma Honorable Abdulhamid Ɗan Kyarko, wanda dama na gaya muku jarida kan al'amura ne da kullum, wanda kuma duk tare su ne muka tattauna a game da muhimman batutuwan namu na wannan rana. Da haka malamai, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Mun gode sosai, Malam.
Da waɗanda sauran abokan aiki kuma waɗansu tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Tahiru da shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.